Su bayyana gaskiya linnasi, wala yaktumuhu li garadin fasidi, ba za su kore gaskiya ba, su koye gaskiya ba saboda wata haufa fawatihi alaihim, domin gudun kada shugabanci ya guje ya guje ya bar su, sai su ɓoye sai su bi. To in an sami irin wannan, to haka abubuwa suke tafiya. Akwai lokacin da aka taɓa zuwa gaban Suleiman bin Abdulmalik, aka zai walla zai tawalla kibarahu, sai ce wa wake nufi? Sai wani malami ya ce ai mustahu. Sai ce kakkar buɗe rufe bakin, sai na Ali bin Abi Talib ake nufi. Sai ce ai khalifa ya fi kowa sanin Qur'ani, to da ka wani khalifa da shi ne daidai. Wani malami shi ma sai zo ya biya masa baya. Aka zo kan Ibn Shihab Zuhuri, sai ce mustahu ne. Sai ce rufe baki, ƙarya kake. Sai ya miƙe ya nuna khalifa da ɗan yatsa, ya ce ka kiyaye ni, ina gaya maka ko daga saman bakwai Allah ya wahayi ya halitta ƙarya ba zan ba balle ya hana. Sai hantar khalifa ta dinga kaɗawa. Gaskiya faɗa ce, zan taɓi gaskiya, zan faɗa maka gaskiya. Wani malam fada izo, khalifa ai kun yi sa'a, ku ne khalifofi a duniya, ku ne a lahira, ku ne. Ya ce khalifa bari in tambaye ka, da khalifa falan ɗaya da khalifa annabi wanne ya fi? Ya ce khalifa annabi. Sai Allah ce ya dawo da inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fa kun bainan nasi bil qist wala tattabi al hawa. Annabi ne mursali kuma khalifa, ga abin da Allah ya zai zo a yaudare ka, ya ga maka ƙarya, ka je ka faɗa ka cuci mutane. To mai ilimi in ya ɓoye ya goyi da bayan masu mulki, sai abin da ba daidai bai ce daidai suke, ya daɗe su akan zalunci. To wannan shi ma Ubangiji ya hana wannan. La tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum an-nar. Kar ka karkata ga zalimi, ko riga yi kai irin ta sai ka shiga wuta. In dai sha'awa ya baka, in dai azzalimi ne kowane iri, ba a goyon bayan azzalimi. Akwai lokacin da wani basaraki zamanin Banal Abbas ya tambayi Abu Hanifa bayan ya sha wahala. Ka san Abu Hanifa an ɗaure shi a kurkuku ya fi shekara 24 akan ya ce Alƙur'ani makhaluki ne, shi ko ce ba zai faɗa ba sai dai a kashe shi. Shekararsa 24 a kurkuku, ana bulala bulala sosai aka dinga masa. Abin da ya zo ƙarshe, wani daga cikin na kusa ya zo ya tambaye shi, ya gaya masa abin da Annabi Allah ya faɗa a irin azzaluman shugabanni, ga abin da Allah zai musu. Sai ce mataimakansu ga abin da za a musu. Sai ya ce ni ina cikin mataimakai. Ce a kai kana cikin azzaluman kansu, kai ba mataimaki ba ne. Mataimakan da Annabi alaihi yake nufi su ne za su dinga yi musu abinci, su wanke musu riguna, su goge, su ne wa'annan. Haka Abu Hanifa, ai su ne wanda Annabi ya faɗa, ce ba su ba, wancan mun ya fi faɗa, ya fi gaban a faɗa ma ai. Amin. Fa bi sama yashtaruna, sir da abin da suke saye, shira'uhum haza, abin da suka siya shine harkar duniya. Qala fi gayatil amani, ya faɗa cikin littafi Gayatul Amani, wal ayatu wa in nazala fi ahli kitabi fal hukmu amun. In ta sauka akan ahli kitabi, amma hukuncin ta Magami ne, duk al'umma annabi ake nufi a duk, ba iya nan ya tsaya ba. Karo ne ya ɗauka can ga su gada zoma ya ji gidan farauta ya ce ai da wa'insu ake ba mu ba. Ya ce wannan hukuncin ya gama kowa. Bi qaulihi alaihi salamu, man katama ilman min ahlihi aljamahu Allahu bil jamin min nar. Wanda duk ya koye ilimi ga ahalinsa, Allah zai masa linzami na wuta gobe kiyama. Qala an-Nasafi fil ayati dalilun ala annahu yajibu ala al-ulama an yubayyana al-haqqa. Aya tana nuna dalili ne, wajibi ne akan malamai su bayyana gaskiya lin nasi. Wala yaktumuhu li garadin fasidi, ba za su kore gaskiya ba, su koye gaskiya ba saboda wata manufa ta ɓanna, min tasahilin ala zalama, wato su sauƙaƙa wa azzalime wata wato wal ardi na Ubangiji ne, nuna ga Ubangiji mulkin sammai da ƙasai ga baki ɗaya, ya mulku jami'i ma fiha, ya mallaki duk abin da yake cikinta. Sai sai wa raddul liqaulihim inna Allaha faqir. Wannan kalmar Ubangiji wannan da aka ce talaka ne, ita ba da ansa a kanta. Sama da ƙasa duk mulkin nasa ne. Wallahu ala kulli shay'in qadir.
Allah mai iko ne akan komai. Ya ƙadiru ala ta'azibil asi, yana da ikon da zai wa mai zai laifi mai sako ya masa azaba, wa isabatil mu'i'i, sannan kuma wanda yake biyayya a bashi lada a ninninka masa. Wa'adun wa wa'idun, alƙawari ne na alheri sannan kuma narko ne a cikin ita aya, cewa Allah ba talaka ba ne, sama da ƙasa din nasa ne, kuma yana da iko akan komai. Shine amma Yahuda sun faɗa a yanzu mutane mafi yawa su ma suna tafiya akan wannan, ko da ba su fito sun faɗa ba, kuma suna ɗaukan Allah faƙirun ne. Har yanzu ƙalli a samu guri ce wannan filin ga shi kuɗinsa miliyan 10 za a siya a gina masallaci ko makaranta, amma masu ƙima sai suka ce ai suna ganin wataƙila a iya samun ƙasa da haka. To wanda ya ce zai yin sai ka je yana cewa a yi tsada, da kasuwanci za a saka sai a siye shi a haka, amma tun da ba kasuwanci ba a siya ba. Kaga ya yarda Allah talaka ne, ba zai iya sa kamar ba, ko bai faɗa da baki ba, a aiki ya nuna haka. Amma in ya san Allah zai wato na Allah yake ƙarawa, na Allah yake ƙara. Akwai dattijo a Kano, ba sai na faɗi sunansa ba, masallaci ne aka ce za a ƙara, sai an sai gida na kusa, sai shi a je duk abin da mai gidan ya faɗa na farko baya buƙata a taya a zo a gaya masa, tunda Allah zai wa. Ya saka son zuciyarsa ya faɗa, aka faɗa shi ga kuɗin nan, ya san shi Allah zai ninninka masa, ba zai canja ba. Amma ka ji mutum yana cewa inda na kasuwanci ne za a zuba a samu kuɗi a siya, amma tunda ba kasuwanci wani ai ba ya tsada. Ya da Allah talaka ne, ba zai iya saka masa ba, ko bai faɗa da baki ba. So da ka sai mun yi hattara. Sai na Usman radiyallahu anhu zuwa dai da raƙuma 700, duk da laftinsu da raƙuma, aka zo aka dinga taya kayansa, sai aka taya aka ba shi riba 1 bisa 10, isha a'a, har aka zo uku suka ce to ba fa.